Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Yau za mu yi magana akan alama guda biyar ko wasu signing guda biyar da in sun dai tabbata ko sun bayyana a hannunka, za ka kasance mutumin da zai samu buɗi, mutumin da zai samu dukiya a rayuwar shi. Lambar waya na 1633, 3 ɗin nan guda uku ce, 3 ɗin ma na kasa rubutawa, sai 007. Wannan ita ce namba ta, za ku iya samu na kai tsaye a WhatsApp ko Imo ko kuma kira direct. Yau za mu yi karatu akan signing da in dai kana da shi a hannu, za ka kasance mutum da zai wuya ka yi rayuwar talauci. Kuma sign ɗin nan suna da alaƙa da month ɗin da suka bayyana ko suka fita. Samun wannan alaman ba wai ya nuna cewa wai za ka yi rayuwar dukiya sosai ne ko kuma ka zama multiple millionaire ko multiple billionaire ba ne. A'a, in ka zamto kana da wannan sign ɗin, saboda yawancin mutane ku samu suna da good sign a hannunsu, but amma me, ba su san ya za a yi su mai da kansu wajen cin nasarar abin da ya kamace su ba, ko kuma mai da kansu wajen sana'ar da ya dace ba ko wani abu makamancin haka. Wani za ka ga an karanta mai hannu an ce zai zama mai dukiya, amma me, sai ya zamto misali a ce dukiyar taka ta fi karkata ga ne ka je ka yi aikin hannu ne, sai kuma ka je kana aikin albashi. Ko kuma a'a, aikin albashi ne zai taimaka, ta sanadiyyar wannan aikin albashi akwai hanyar da za ta buɗe maka ka samu dukiya, sai ka je kana sana'ar hannu. Kun ga a nan za ka samu problems, ko kuma ga alamar samun arzikinka a noma, wani in kai noma sai ka ga ba ka asara, amma kuma ka zo ka koma kana gyaran janareto, ko kuma ka koma kana wannan. To wannan duk dai suna da alaƙa da wani abun da kan iya ja ma misali matsala. To amma dai dama aka yi maganar dukiya mun san akan kalli nan, amma idan aka yi maganar kasuwanci akan zo a duba nan. Aka yi maganar ɗaukaka akan zo a kalli nan. Aka yi maganar ƴan wasu matsala kuma akan zo a kalli nan ne. To dai kowanne dai akwai abin da akan iya gani a wurin. Ita dai Jupiter tana ɗaya daga cikin planet ɗin da take zamto cewa babba a wannan, tana magana akan ya za a yi ka yi ƙoƙari ka kawo farin ciki da wanda kuke tare da su, ya za a yi ka zamto cewa kana da juriya a tafiyar da rayuwanka, ya za a yi ka kasance shugaba, ya za a yi ka kasance mai jagorantar al'umma. Duk dai Jupiter tana magana akan wannan. Daɗin daɗawa kuma tana magana cewa in akwai alamukan da in sun bayyana a gurin ko wasu sign da in sun kasance a gurin, za ka kasance mutumin da yake kasance yana yawan samun dukiya ko arziki, ko kuma mutumin da zai zamto cewa yana yawan samun arziki, ko kuma in ce samun kuɗi dai a taƙaice na tsawon lokaci na rayuwan shi. To duk Jupiter ma tana magana. Akwai alama ma da in yana wannan gurin, wannan harkar mining ɗin da matasa sukan yi, ko zai zamto cewa sai ka ga wani yana yi yana yawan samu, tana yawan fashe mishi, kuma ya tashi samu yana samu da yawa. Amma kuma sai ya zamto cewa wani kuma ya zo ya ta yi bai samu. To duk dai suna da alaƙa da irin waɗannan mutanen. Kuma ba a so a zamto cewa akwai wasu zanuka da suka yi caka-caka a gurin ko kuma suka yi zamanto sai a hankali, wanda kasantuwansu a gurin ko bayyanarsu a waɗannan guraren zai zamto cewa sai a hankali dai a taƙaice. Ita kuma still akwai inda in ta kasance permanent, akwai irin zanen da kuma in ya fito still a hannun naka, shi wannan ɗin zai taimaka, Jupiter ɗin za ta taimaka cewa ka samu wannan abun a tattare da kai. Ma'ana, for example, a ce kana neman soja, sai ya zamto cewa akwai wani sojan da ya tsaya maka kuma kai kana nema. Ka ga in ka samu ɗin, shi wannan zai tsaya maka cewa aikin ya tabbatu cewa ka same shi sosai. To akwai twins lines wanda su sukan zo a haka, wanda sukan zo a haka, ma'ana sukan taɓa wannan zanen. To a taƙaice dai wannan shi ma ɗaya daga cikin alama ne wanda ke cewa za ka dinga samun arziki, amma gaskiya shi wannan ya nuna cewa samun kuɗin a lokaci zuwa lokaci. An gane, ba kowane lokaci za ka ga cewa ka samu sosai ba, amma dai lokaci zuwa lokaci. But amma irin lokaci zuwa lokaci ɗin, wani lokaci kan iya zuwa maka da za ka ga ka samu maƙudan kuɗi wanda sai an ji ka. Wani lokaci kuma in ya zo ka ga cewa ba wai da kuɗi da yawa za ka samu ba, a'a, it depend. Kakan kasance kana da irin waɗannan alamukan guda biyun nan da na nuna, ko sun fara daga ƙasa ko sun fara daga sama. Majority ka fara daga ƙasa, ya zamto sun taɓa wannan farin zanen, heart lifeline ɗinka kenan. Idan sun fara daga irin waɗannan yankunan, sukan nuna cewa akan sami dukiya ne, kamar a ce hawa-hawa. Kamar misali wannan lokacin ka samu kuɗi na tsawon irin kamar miliyan 10, wani lokaci ya zo sai ka samu miliyan 5, wani lokacin ya zo ka samu miliyan 100.
Kun gane? A ce a kasuwa ta yi kyau, ai wallahi kasuwa ta yi kyau. So alama ne da yake da matuƙar shi ma a kyau sosai. Sai kuma alama na gaba, shi ma wannan alama ne ya zamto zanen yana nan a kan lifeline ɗinka ya kuma tafi Jupiter ɗinka. Ni mai magana ma ina da irin wannan. Wanda shi ma dai still alama ne da ke nuna cewa akwai samun dukiya ko kuma in ce samun kuɗi a tattare da kai. So alama kuma na gaba shi ma da za a taɓa a kai, wannan alaman Jupiter, alaman Jupiter, alaman triangle. In ya zamto cewa kana da triangle a wannan gurin, shi ma dai still alama ne da ke nuna cewa kakan iya samun kuɗi ko arziki, amma yana da alaƙa da kamar shugabanci ko ta shugabanci. Sai kuma alaman star. Star ma tana nuna cewa ka samu ɗaukaka ne ita kuma, amma ɗaukakan shi ma ta zo maka da arziki ne, ko shi arziki ya kawo ma ɗaukakan ko ita ɗaukaka ta zo ma da arziki. Saboda ita abu biyun take representing ko abubuwa guda biyun take nuni. A taƙaice dai kana da wa'innan za ka samu wa'innan. Kun gane? So a wa'innan in ka zamto kana da su guda biyu ma a guri guda ɗaya, to wannan yana nuna tabbatuwan samun dukiya sosai a tattare da kai. But amma tabbatuwan su su fito a guri guda biyun, sai a zo a ƙara wani sabon karatu, a ƙara dubawa a ga cewa shi wannan ɗin me yake magana a kai ko kuma me wannan abun yake tattauna a kai ko wani abu. Sai ya zamto cewa misali kuma ka zo ka haɗa da trijet. Trijet ba wannan alaman da yake a haka. Sai zamto cewa ka haɗa su guda uku, saboda za ka iya samun wasu masu irin wannan, wasu kuma ba hakan ba ne. To sai zamto cewa misali kana da irin wannan duk a nan gurin. Ga triangle misali, ga star misali, duk a guri ɗaya. Su ma dai duk kun ga sai a zauna a gani cewa wannan daga ina zuwa ina ya tsaya, shi ma wannan daga ina zuwa ina ya tsaya, shi ma wannan daga ina zuwa ina ya tsaya. To wa'innan abubuwa guda uku in aka gansu a waje ɗaya, to za a iya baka shawarwari inda ya fi cancanta da inda ya fi karkata a gurin neman yanda kamar a ce ci yanzu sha yanzu. Ba sai ka tsaya kana sha wata doguwar wahala ko ka sha fama sosai wajen samun ba. To shi ma still a soul ɗin nan, sai zamto kana da trijet, bayan trijet misali sai zamto kana da triangle still a wannan gurin, sai zamto still kana da X ko in ce star. Su ma sukan iya cakucewa a waje ɗaya, amma yana matuƙar wahala a samu. Gaskiya ba kowanne ba ne Allah ke albarkatan shi da wannan. So in fact in an samu ɗin, shi ma still yana nuna cewa lallai lallai kai mai wannan za ka kasance mutum mai dukiya, kuma masu arziki za su fito daga jikinka sosai, kuma za ka sami irin kamar a ce irin ɗaukaka sosai da za a ji ka a ƙasashe daban-daban. Da an ce wane misali an san sunanka, wanda ta sanadiyyanka ma akan iya sanin ƙasarka. Kamar Cristiano Ronaldo, akwai sign da yake da su a hannu. Da ana shi ɗin ya sa sunan shi ƙasar shi ta ƙara samun misali popular a idon mutane. So still ana kan ƙara bincika kamar yadda na faɗa, in ka haɗa hannunka misali za ka ga akwai gap ɗin nan, kakan samu gap saboda wani hannun shi in ka haɗe su ba sa mannuwa duka. Ma'ana akan samu gap a tsakanin wa'innan guraren. So abin da ke nuna cewa za ka iya samun kuɗi, amma kuma ba wai yana nuna cewa ka samu kuɗi da yawan mugun yawa ba. Ka gane? Which means za ka samu kuɗin, ba za ka samu ba, but amma iya tafiyar da kuɗin shi kuma zai iya zamto ma issue, amma kuma za ka ga kana yawan samu ɗin. Kana yawan samu ɗin ko kuma kuɗin yana yawan samuwan ma, amma kuma zai zamto cewa wajen tafiyar da kuɗin kuma a nan ne issue ɗin. Don mu dai Allah ka ba mu kuɗi mai albarka, kuma Allah ka ba mu kuɗi mai ake cewa mai amfani kuma mai albarka. Sai mun ƙara gangarowa kan duniyar Venus. So ita ma Venus moon akwai abubuwan da akan kalla ko akan bincika ko akan gansu, wanda su ma wa'innan sukan ɗan yi magana a kai. But amma ita a Venus sai zamto cewa tana da vertical lines. So wannan akan kalle shi akan family achievement line. Za ka zamto cewa za ka samu arziki a danginku, za ka zamto cewa an san ka ko kuma irin dai ka dai samu kuɗi sosai. To amma taimakawa gida ko tallafawa gida na ɗaya daga cikin abin da kan iya tabbatuwar samuwar wannan abun a tattare da kai. So wannan shi ma yana magana akan wannan. Kun gane? But amma vertical lines a wannan gurin zai yi wuya ku ga mutum bai da shi. Duk Duk da dai akwai wanda tabbas ba su da shi ɗin, amma kuma za ku samu wasu suna da guda uku ko huɗu, wasu biyar, wasu takwas, wasu da yawa, wasu ma nasu ba zai ƙirgu ba. In mace ce, gaskiya ana nuna cewa in ta yi aure ki yi haƙuri da duk yanda mijinki yake, ko da yake ba zan ce duk yanda mijinki yake, saboda wani mijin ma gwanda a haƙura da shi da zama da shi. Yakan nuna cewa ana taron a sannu a hankali akan zo kuma a ji daɗin rayuwa ɗin. Su ma wa'innan dai alama ne dai da akan samu yi wannan arzikin da su ko wannan ɗaukakan. Abu na gaba kuma money triangle. Mun san cewa money triangle yakan fito ne tsakanin wannan haka da haka. Money triangle shi ma yana nuna cewa akwai da yawan videos ma mun yi karatu akan money triangle. Akwai great success triangle, akwai money triangle. Great success triangle shi yana fita ne haka misali, haka shi great success triangle yake. Shi kuma money triangle kun ga yakan yana haɗuwa da money line ne, money line kuma shi nan yake kalla. To don haka shi money line ɗin nan da yake kallon nan, wannan kenan, shi yakan nuna cewa akwai samun arziki ko samun kuɗi sosai a taƙaice. Kuma shi great triangle ɗin nan still yana nuna cewa kasance mutumin da kuɗin yakan zo maka da irin yawa shi ma dai a taƙaice, saboda zai wuya ka ga mutum da wannan ya zamto cewa gaskiya ya samu irin ƴan ƙananu ƙananun kuɗi ne wanda ba sa wuce ƴan ɗari kaza ba, ko ƴan ƙananun miliyoyi haka. So a taƙaice dai abin da ke irin su wanda za ku samu in sun sa farkon miliyan ɗin da suka fara making da ita, kamar a ce miliyan 1 a kasuwanci ya samu da ƙyar kaza kaza, kafin ƴan wasu shekaru ya su zago ya samu miliyoyi da yawa. To in ya zamto cewa fa a money triangle ɗin akwai wani plot triangle da ya fito haka, kun ga ya ɗan rabe kenan. Akwai tuna da wata baiwar Allah ita ta ga triangle irin na Freemason a hannunta. Wani triangle ya fito a hannunta amma irin na Freemasonic, na ce kai, ban taɓa ji wannan a karatuna ba. To amma dai in fact dai shige makamancin wannan ne dai ya fita a hannunta. Shi ma still yana nuna cewa in mutum yana business amma ya ɗan fito kaɗan, shi an samu wani abu dai na daban. Kun gane? Kuma ya zamto ya ɗan cross ɗin hakan nan ya yo. Kun gane? Shi ma dai an samu dai wani abun dai da ba hakan aka expecting ba. To abin dai da yake nuni shi ma wannan triangle ɗin money triangle ne, kuma in ya fito da layi haka ko kuma ya ƙara fito da wani layi haka misali, amma dai ya shiga wannan triangle ɗin, shi kuma yana nuna cewa za ka zamto cewa mutum mai samun dukiya sosai sosai. Za ka samu yi ɗaukaka sosai, amma in fact ya fi maganan dukiya hakan nan. To wannan shi ne dai zanukan da za mu yi magana a kansu a kan zama multiple millionaire, amma ba wai yanda mutum yake irin expecting ɗin nan ba, ɗan tsaka-tsaki dai kusan tashi ɗaya ko mutum zai zama, amma ba sa indicating shekaru a dukansu nan, ba a ce tsakanin shekara kaza ko shekara kaza ba. So na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.